Ofis ne na wakilai na federal government da na state government. Wannan ofis nasu ne. A yanzu kaman wannan ƙungiyar da kake gani nan ne gundun an samu nama condemn ko kuma nama wanda ya lalace ake season nahi. Bayan an yi season nahi ya zo ajiye, a zuba mar magani, ya je a binne shi. Wannan shine amfanin wannan ƙungiyar. Duk abin da ka gani a nan to kawai ya tashi aiki, shine amfaninta. Wannan gurin da kake gani nan shine gun da ake yanka manyan shanu. Duk saniyar da ta zo in dai babba ce, to anan za a kayar da ita a yanka ta. Wannan shine amfanin wannan hall din, shine aikinsa. Ga kayan aikinsa nan gun da za su rarrate naman su. Wannan ƙungiyoyin da kake gani shine aikinsu nan gurin kenan. Wannan injin shine inji na niƙa ƙashi. Shi aikinsa kawai duka inda aka samu aka zuba a ciki zai niƙa shi. An niƙa shi za a ɗauke kai tsaye zuwa kamfani. Shi amma aikinsa kawai ya niƙa ƙashi, shine aikinsa wannan injin. Nan shine kamar boiler gunda kamar ake zuba wuta na dafa ainihin jini ɗin yake, gunda zai wutan zai ke fita ta nan. Yawwa, nan shine gunda ake yanka ƙananan dabbobi. Duk wata akuya ko tinkiya in dai ta zo anan za a zo a yanka ta. In an gama rataye ta nan a feɗe ta. Shine aikin nan gurin. Dama shi ne na yanka ƙananan dabbobi nan gefen kenan. Ta wannan laritsin za su zubo shanu su taho. In suka zo anan za a yanka su. Nan shine gun da za a yanka su. In aka yanka su kuma akwai inji anan da zai warce su. In ya ɗauke su zai sama da su. Daga nan zai fara yawo da su a cikin saman nan, sai ya kai su har cikin can inda za su je a rataye su. Wannan shine amfanin nan gun. In ya sama da su kuma zai tura su ciki wancan babban hall ɗin. A nan kuma akwai ƙugiyar da zai rataye su a nan a yi aikin su. Yanzu kamar wannan skelin da kake gani shine skeli da ake auna nama. Duk wani nauyin nama a nan ake cire, za a zo a ɗora ya bada nauyi a rubuta. Shine aikinsa, nauyin nama ake gwada. Gaskiya a hakikanin gaskiya akwai bambanci. Wato bambancin shine duk mutumin da ya san gun nan shekara 40 ko 35 baya, in dai wanda ya san garin nan ne ko wanda ya san kwatan Nguru, to hakika in ya zo yanzu ne mai son ci gaba ne zai iya yin kuka saboda halin da ta koma yanzu. Wanda da an ka zo ka tarar da mutane a nan da motoci na aiki da mahina da ake faki kawai a filin kwatan ma, kada ka san cewar wani gu ne, kamfani ne sukutum. To amma a yau din ka zo, to mutum ya zub da hawaye saboda halin da take ciki. Kusan su kansu mahautan za a ga kusan ba kaman da ba, haka su kansu ma'aikatan sun ragu, haka abubuwa da yake gudana na daɗin yanzu ba a gudanar da shi. Duk mutumin da ya san gun a yanzu a da, in ya zo yanzu wallahi zai iya zubar da hawaye ma saboda halin da ake ciki.
Alhamdulillahi, ni ne Isiyaku Fa Abdullahi, sakataren mahauta na Nguru Local Government. To da farko dai abin da zan ce game da abatuwan nan tamu, alhamdulillah mun kasance abatuwa da take cikin tarihi a kusan arewacin Najeriya. Tana ɗaya daga haɓaka tattalin ƙasar nan gaba ɗayansa. Domin ba wata kwatar da take a arewa in ba wannan ta Nguru ba.
Amma sai dai abun haushi, mun haɗu da marasa kishi. Ku duba gun nan yanzu gaba ɗayansa ya zama kamar za mu ce kamar bola, ba ma'aikata, ba wanki. Gun ma kwatar ma an sassai da ita, an rarraba, an ba mutane fili sun yi gidaje. Sai dai mutum ya zo da babbar riga ya nuna wani gu ya ce nahi ne, wani filin ya duba ya sai da shi ya yi gine-gine. To kwatan nan dai ta kusan karewa kwata-kwatanta ma malam, ta zama tarihi. Domin me? Kusan gaba ɗaya kwatar filin nata da ayyukan da injinan da suke ciki, hatta komai akwai a cikin kwatan nan da mu mun taso mun gani muna yara shekara kusan 30 ko 40 da suka wuce. Mun ga abubuwan da suke kwatan nan wanda aka yi tanadi. Amma yanzu kwatan nan daidai da mai gadi guda ɗaya babu, sai dai 'ya'yan mahauta da suke taimakawa suke zama a gun suke lura da ɗan abin da ya rage. Alhamdulillahi, na ƙasu daman shi an ce ma sai da ɗan gari akan ci gari. Domin me? Duk wanda bai sa kishi a zuciyarsa ba, yau kishi da ya sa na aljihunsa. Duk wanda aka sa manyan da ake ba su manajojin kwatan nan, akasari ba zan ce ma daga shekara 20 abin da ya wuce yayo ƙasa yayo nan, ba a samun masu kishi na wajen maintaining abubuwan da yake cikin kwatan nan. Duk abin da ya lalace ku duba za ku gani da idonku, abubuwa da suka lalace da yawa, wani an ɗauka wani ba a ɗauka ba, amma complain ba za su iya rubuta su kai ba. Ita kuma gwamnatin local government, ƙaramar hukuma, ba ta da kishin riƙe wannan kwata, ta tuna cewa kwatan nan su duba kamar flour mills da take fitar su da sauransu. Nan in ka shiga kamfani ne wanda komai a ciki a kamfanin nan abu ɗaya ba a taɓa ba tun da turawa suka tafi. Amma mu sai zamanto mahauta an rage musu ƙarfi, ba a ba su fawa tasu wadda ta dace ba, ko zan ce a wannan lokaci ko ƙarancin boko ko kuma ƙarancin shige da shige na siyasa. To amma yanzu lokaci ne na siyasa. Alhamdulillahi, ita dai gwamnati duk inda take da gu tana son rabano. Rabano nan da gwamnati take so shine ta inganta inda ta inganta mana wajen sana'a. A yau ko ce aka yi mu biya naira dubu dubu a kowace saniya, akuya mu ba da 500, na san mahautan Nguru za su iya. Na ɗaya, ba a baka ruwa ba, ba a tsaftace ma gun da kake ba, gun da kake kuma an zo an rabe ma an ce ma ba naka ba ne. To kaga wannan ba adalci a ciki. Kuma mahautan nan akwai tallafi da ake bayarwa na kowace ƙungiya da take ta sana'a. To mu a mu tamu ta mahauta ba mu taɓa samun tallafi daidai da ƙwayar zara daga gwamnati ba. Alhamdulillahi malam, kuɗin shiga duk inda aka san kuɗin shiga daman sai ma'aikata, sai inda ake sana'a ko inda ake wani abu inda gwamnati za ta yi generating revenue. To alhamdulillah, nan ana yanka kusan saniya, da za a yanka saniya kusan 3,000, za a kwana 3 ana aiki tukun a ɗauka a jirgi a tafi da shi Lagos, daga Lagos a tafi da shi Ingila. To kaga maganar rabano, alhamdulillahi. To yanzu ma mun gode Allah, a lokacin yanka in ya zo za ka samu saniya an yanka saniya kaman guda 50, akuya za a yanka kaman 100. To kaga alhamdulillah, in ka haɗa a sati zai baka abubuwan da zai baka ba kaɗan ba ne. Rabano muna ba da rabano iya bayarwa, ba ruwa ma ba wanki ma haka muke ba da rabano saboda biyayya ga gwamnati. To amma muna son gwamnati ta inganta wannan abu. In ta inganta mana ruwa da abubuwan morewa na ainihin lafiya na gunnan, ai nan gulla wajen lafiya ne. Duk inda matsala ta faru a kwata, inda al'umma za su ci nama za su yi wannan ya haifi al'ummar gari gaba ɗaya. Tun aka inganta mana aka ce yau mu ba da naira 1,000 a kan saniya, mu ba da 500 a kan akuya duk da muka yanka. To mun san cewa ina ma tabbacin duk mahaucin da yake garin Nguru zai biya wannan domin ya gani a ƙasa. To amma fa babu shi a ƙasa, duk da babu a hakan a ƙasan muna ƙoƙarin biya. Ba mu ƙi ba, muna tare da su, muna zaune muna biya, ba mu ƙi ba, a kowace muna ba da haɗin kai akan wannan abu da yake tafiya.
Oh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai sunana Abba Musa, wanda yake da lakabi da inkiya Lion. Lion ɗin nan a kalmar Hausa ana kiransa zaki.
Wannan na samu wannan suna ne lokacin na ɗan makaranta a sakandare. An haife ni a garin Guru ta tsohon jihar Borno, wanda yanzu take jihar Yobe a tarayyar Najeriya. Wannan kamfani na Mandaridi ya kasance cikin rukunin kamfaninnikan da suka wanzu a garin Guru da sauran kamfaninnika da muke da su tun lokacin zamanin Turawan mulkin mallaka. Ya tabbata bisa magana ta hakika cewa tun lokacin daular a Mai Idris Aloma, wanda ya zo garin Guru ya duba cewa Guru gari ne wanda yake da ni'ima da kuma samuwar zubar ruwan sama da kuma ruwan kogi. Nan take ya garin a lokacin da ya fito na rangadi, har ma ke ga 'yan majalisar masarautarsa cewa lalle zai turo wakili a wannan gari domin gari ne mai albarka. Ko masa ba wahala ya turo ɗansa mai suna Mai Madamakinta wannan gari ta Nguru a matsayin galadiman farko na wannan daula ta garin Guru, wanda ake kira da gurin a da can suna birnin Nguru. Garin Nguru ya kasance da ƙasa mai albarka wadda take fitar da dukkan tsirran da aka shuka, kama daga gero, dawa, gyaɗa, har alkama a lokacin noman rani, da kuma mangwaro da goiba. Kenan ƙasar mai ƙarfi ce kuma wata take samar da dukkan amfani da aka shuka domin sa. A wancan shekaru da suka duɗe na da wuri, manoman garin Nguru suna da dabarun haɗa da kiwo, sai suke yin noman gyaɗa. Ake samun yawaitar samun amfanin gyaɗa mai yawan gaske, don har ya kasance cewa a gurare da yawa na gidan masu kuɗi, ko in ce manyan manoma, za ga wani abu da ake kiransa da suna sikeli, wanda ake murza gyaɗar a fitar da kwansanta a ebi 'ya'yan. Ganin haka ya sa Turawan mulkin mallaka tun na wancan lokacin suke tunanin janyo kwangira hanyar jirgi tun daga Kanon Dabo, ta biyo ta Zakirai, ta wuce wani gari Ringin Baramusa, har ta zo wannan gari namu na garin Nguru, domin ɗaukan amfanin da ake samu na gona da sauran albarkatu a kai sassa daban-daban na ƙasar nan. Duba da wannan yawan gyaɗa da ake samu da sauran kayan amfani na cimaka, ya sa gwamnatin tarayya ta Najeriya ta yanke shawara cewa za a gina babban kamfani na Mandaridi wanda ake kiransa da suna Nguru Oil Mills. Kuma an yi nasarar samun haka ne tare da taimakon sarkin garin na wancan lokaci da ake kira da suna Galadima Mai Kyari, mahaifin sarki na yanzu Mai Mustapha Ibn Mai Kyari. Garin Nguru ya ba da gagarumar gudunmawa wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasar Najeriya a fuskoki daban-daban, musamman ma kamar amfanin gona a irin su ƙaro da fata da makamantansu. Wannan kamfani da nake kusa da shi, wanda ke kiransa da suna Mandaridi, inda za ku iya gani a haka, shine kamfanin da ya zama ya shahara wajen fitar da tatacciyar matsatsiyar gyaɗa, wanda idan aka kai ta kamar gurin da ake kira da suna Trade Fair a Kaduna, dan an taɓa yi lokacin tun su Audu Bako, sai da wannan kamfanin ya zama gyaɗarsa, a man gyaɗarsa shine ya zama na ɗaya a tarayyar Najeriya, kuma ya zama na huɗu a Afirka. Wannan ya sa aka sake kulawa da a wannan kamfani a wannan gari namu na Nguru. Sai tambaya ta gaba, yanzu kamfanin yana nan yana ci gaba da aiki ne ko kuma a'a ya durƙushe? To bisa magana ta haƙiƙa, ina takaicin shaida wannan gidan TV mai albarka, wato Africa 3 TV, cewa Mandaridi na Nguru ko kuma Nguru Oil Mills ya durƙushe shekaru sama da 21 da suka wuce baya. Ba shi ba, har akwai irin su MDS, akwai irin su Esquire Company, akwai irin su Gedu Company, Akwai kuma irin su London Kano Company, akwai irin su John Hall Company, duk sun durƙushe a wannan gari. Sauran kamfaninnukan na Turawa ne da ƙwarori da suka kasance suna da hada-hadar cinikayya a wannan gari namu. Alasawa da Arewawa sun kasance masu zuwa suna safarar kayayyaki a wannan kamfani. Domin wannan kamfani, ba zan manta ba, shine kamfanin da ake ɗaukan kayansa matsatse gyaɗa a cikin duro, a cikin garuwa, a cikin galan-galan, a kai Maiduguri, har a kai Yola, Adamawa kenan. Sannan ana kaiwa har Katsina, kai har ya nausa ya tafi wani gari da ake kira da suna Ilori. Amma yanzu abin takaici, kamar da na faɗa a baya, wannan kamfani ya durƙushe, ba shi babu samar da abubuwan da aka sai yana sarrafawa, sai dai ka iya ganin kangonsa da kuma sauran injinan da suke ciki a aji. Wasu suna motsawa inda za a gyara su a musu sabis, ko kuma na nufin a musu garan bawul kenan. Wasu kuma an ciccire wasu faɗin nasu ma da sunan za a gyara, waya Allah suna gurin gyaran ko kuma adana su a wani guri. Alhamdulillah, za a samu amfani ta fuska uku. Abin da ya sa za a samu amfani alfanu da fuska uku shine, na farko, zai zaburar da manoma wanda suke bacci ko gyangyaɗi su farka su ci gaba da noman da iyayensu da kakannin suka yi a da na gyaɗa. Na biyu, zai samar da ayyukan yi ga mazaunan garin da kuma sauran matasa. Na uku, zai ƙaro darajar garin domin za a samu hada-hada na kai kawo, masu zuwa su siya, sufuri da sai da kayan abinci, yan mata masu talla, masu sai da ruwan fiya wata, masu sai da lemon kwalba, za a samu a kuɗin shiga ta wannan in an inganta shi. Na'am, babban fata na a nan a matsayin na ɗan wannan gari wanda wannan kamfani ke cikinsa, kuma a matsayin na mai kishin wannan gari wanda na hayar rubuce-rubuce a kan irin su shi wannan kamfani, wato ina da kyakkyawan fata ga ita gwamnatin jiha masalan, tunda gwamnatin tarayya tana kukan cewa ayyuka ya mata yawa, tsaro ya dame ta, ga al'amari na corona virus ɗin da muke cikinsa a wannan lokaci. To gwamnatin jiha tana da dukkanin dama da za ta iya an inganta wannan kamfani, ganin cewa shi ne kaɗai tilo ɗaya tilo a wannan gari na Nguru a jihar Yobe. Babu a Gashuwa, babu a Fataskuma, babu a Gaidan, babu a garin Damaturu, ba gori na musu ba. Illa iyaka magana ce ta gaskiya cewa a garin Nguru ta jihar Yobe ake da wannan kamfani. Kuma wannan kamfani, wani babban masani daga cikin masana ya ce za a iya samar da gurin da za a riƙa yin alewa gudi-gudi da abincin dabbobi baya ga ita man gyaɗan da za a samu. Wannan abu ne wanda kowane ɗan garin Nguru, ba ni kaɗai ba, mace da namiji, yaro da babba, zai fatan haka. Na'am, sakaci daga gwamnatin jiha, domin ita gwamnatin jiha ita ce take da kyakkyawar kulawa a kansa bisa ƙarfi. Sannan sakaci na biyu shi daga ɓangaren gwamnatin ƙaramar hukuma ta garin Nguru. Sakaci na uku shine daga 'yan kasuwar garin Nguru, domin wannan abin ko da 'yan kasuwa ne suka haɗa kai za su riƙa kawo anguriya ko gyaɗa daga gurare irin su Huntuwa da abin da ya yi Potiskum da wani gari da ake kiransa Larabar Zango a jihar Kano kusa da Ajingi, gari nan da yake samar da gyaɗa mai tarin yawa. Musamman akwai wani gari na iyayena da ake kiran suna Makarya da kuma Utai. Ina da sirrin cewa ni zahiri ne gano na gano cewa suna samar da gyaɗa har yanzu. To ko da 'yan kasuwa aka ba su dama, za su iya siyo gyaɗa a motoci a kawo dewa, a tada wannan injina a musu garan bawul, a tada janareton da yake aiki da shi. Wallahi azimu in za a yi haka zai inganta kuma za a ribatu, domin gyaɗa ta yi karanci, man gyaɗa ya yi karanci, sai dai a shigo da shi daga wani guri. Har an rufe boda, ƙasashe na maƙotan mu an rufe bodojinsu, mu mutanen garin Nguru ko kuma in ce arewacin Najeriya muna samun matsalar ƙarancin mai na gyaɗa. In an yi wannan ɗin, Allah da na san za a samu. Na'am, wato an kasa abin kusan a cikin kashi 100, gwamnati tana da kashi 75 na gurin gudanar da wannan kamfani. 'Yan kasuwa suka samu kaɗan daga cikin kashi 25, kuma cikinsu akwai mutanen jihar Kano da mutanen jihar Jigawa. Wannan jihar Kano tun kafin a raba Jigawa da Yobe, tunda kamar yadda na ma magana buɗe zancen da ne da farko cewa ita guri ɗin tana ƙarƙashin jihar Borno ne a da. To a lokacin tsohuwar jihar Kano akwai 'yan jihar Kano da na san suna samar da kaso mafi yawa ma a ɓangaren 'yan kasuwa don gudanar da wannan kamfani. Sukan je su siyo gyaɗa kamar a Huntuwa, kamar da na faɗa da farko, ta ƙasar Katsina, za a ebo a motoci a zo a matsa a je a siyar su samu ribar su. Ina gaya wa sauran jama'a ko kuma masu sauraro da kallon wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3 cewa idan an ce ga wani abu wanda zai zama mai amfani da amfanarwa da al'umma, to tunani ne na mutane da yawa. Ni fata na shine gwamnatin jiha ta shigo Gwamnatin tarayya a mataki na sama ta shigo, 'yan kasuwa na kusa da na nesa, manya da ƙanana su shigo domin samun nasarar bunƙasa wannan babban kamfani. Wannan ba ƙaramar alfarma ba ce muka samu a wannan gari namu na garin Nguru. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne mai kawo riba ta gaske a harkar kasuwanci na yanzu, musamman ma da a yanzu ya kasance cewa gwamnatin tarayya ta rufe bodoji, tana cewa 'yan kasuwa a manoma su tashi su yi noma da kansu. To gyaɗa ana samun ta ne ta ɓangaren noma, kuma wani kashi biyu, noman damana da na rani. Idan aka zaburar da su cikin tunani da kyakkyawan bayani a gwamnatance bisa shawarwari masu kyau ingantattu, to in Allah ya yarda za su samu kyakkyawan nasara ta arziki a wannan gurin, riba mai kyau. A ƙarshe, ina yi wannan gari namu da wannan ƙasa tamu da wannan jiha tamu fatan alheri, da kuma su kansu manoma ina musu magana da kira da babban murya cewa su yunkura, dama ta samu. Idan Allah sa aka samu tallafi daga gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya, kai ko da farawa daga ita gwamnatin ƙaramar hukuma ta garin Nguru ta sa wani kaso, 'yan kasuwa su sa wani kaso, a tallafa manema, da ikon Allah za a samu ribar da wallahi an yi da na sanin me yasa wannan kamfani ya durƙushe ba aiki tsawon shekara 21. Na gode jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.